Cikinta wanda ita aka ba wannan daraja, kuma ita kaɗai ce tilo. Shi ya kusan ƙarshen bayanansa ya cike da irin kyawawan ɗabi'o'inta da aka bata, wanda Annabi ya ɗora ta akan wannan koyin. Daman shi abin da ya shafi koyi shi ya fi komai nauyi.
Kana ji?
Soyayya ita ce farko, soyayya ake so a samu.
Zan ringa tafiya.
Idan ta yi ƙarfi, sai gaɓoɓinka su ɗau koyi. Kuma muka yi duba zuwa wannan hadisi na Nu'man da shugaba yake cewa la tal'anin Nu'man. Nu'manu masoyi ne na manzon Allah, sahabi ne na manzon Allah, amma abun mamaki ya sha giya, an kawo shi gaban manzon Allah, Annabi da kansa ya mai haddi. Cau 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 aka aka ƙyale shi. Ya kuma zuwa ya shawo giya, ya kuma zuwa Annabi ya mai haddi, ya kuma zuwa ya shawo giya. Ita fa ƙauna ce, abin da shi ya gaya mana ma, wata keɓantacciyar ƙauna ce ta manzon Allah take sa a sha dan ya zo gaban manzon Allah, shi dan ame wannan. Yau abun mamaki, har aka mai su uku, sai sabai suka daga magana sharaf a kunnen manzon Allah.
Afwan,
Annabi ya ma haddi da kansa har sau uku, ka daina shan, ka kasa daina shan giya. Sai Annabi ya ce la tal'anu Nu'man fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kar ku la'anci Nu'man, domin me Annabi ya ce masa? Yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah, yana son manzon Allah. Ashe wannan soyayya da muke yi ta fi komai ƙarfi. Ita ce in ta yi ƙarfi take janyo aiki. Yanzu duk yadda mutum yake, in dai kana ƙauna, kana soyayya, kana yi, kana ta ƙoƙarin yadda za ka yi ta ƙaru a hankali a hankali, to sai ta cire ma girman kai, sai a cire ma jiji da kai, sai a cire ma nafuwa ne, sai a cire ma kaza, sai a cire ma kaza. Wannan soyayya ce take ƙarfi ta janyo ma duk mahubbar Rasulullahi jalabul masali wa madahu Rasulullahi jalabul masali. Yaban manzon Allah da san manzon Allah janyo kowane irin gyara yake. To saboda haka kana son manzon Allah, ana cire ma duk abin da Allah baya so. Kana kusanta manzon Allah, sai a cire ma ƙarya, a cire ma jiji da kai. Kaga ashe asalin abin da ake so, sabanin waɗancan mutanen da suke ta maganganu, ai adi'ullah wa adi'ur rasul. Adi'ullah tana nan, amma soyayya ce farko. Kai ka taɓa ganin mutum ya so abin da baya so, ya bi abin da baya so? Sai kana son abu zaka bi shi ko? Ashe soyayya ce farko. To hanyar da za mu bi, hanyar da za mu dinga ƙara soyayya kullum. Kuma duk malam a cikin irin talifai nasa ya mana bayanai kala kala, ya soyayya take, ya za a riƙe.